'Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mu ta yau, insha Allah, tana magana akan wato sharrin bid'a a cikin musulunci da haɗarin da aggare ta ga musulmi da yadda take lalata addinin mutane da zaman wajibi cewa dole ne a yi musunta. Yawa musulmi, ba shakka cewa musun bid'a wato wajibi ne, ba wani kokanto game da wannan, musun bid'a wajibi ne. Sannan aiki da bid'a abu ne wanda yake mardud, duk aikin da annabi da ba a karɓar shi. Sai mu yi saurare zuwa ga abin da ya tuzgo game da wannan na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da asaru na magabata. Ya zo cikin Sahihu Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a hadisin Aisha radiyallahu anha cewa duk wanda ya haddasa a cikin wannan al'amarin mu na addini abin da baya ciki, to an maida mishi, ba a karɓa. Haka kuma a wani labzi, a wata riwaya, duk dai hadisin Aisha din wanda yake riwayar Muslim, cewa wanda ya aikata wani aikin da babu umarninmu, to an maida mishi. Wancan riwayar ta farko hadisin Bukhari ne da Muslim. A riwaya ta farko, man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Wannan shi kuma riwayar Muslim ce, man amila amruna fa huwa raddun. To ya tabbata da wannan hadisi ingantacce cewa aiki na bid'a a cikin addini abu ne wanda yake mardud. Duk abin da yake ko mardud, to batil ne, batacce ne, ma'ana ba ingantacce ba ne. Abin da yake ko batil, to babu lada gare shi, babu wani sakamako a kan shi. Kuma duk abin da ya kasance haka, to wazan wajibi a yi musun shi. Saboda haka yake wajibi yin musun bid'a ga duk wanda ya aikata ta. Misali ga Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu, ɗaya daga cikin manya-manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana nasiha ga al'umman musulmi baki ɗaya, ya ne musu nasiha da bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da barin abubuwan da suke haddasa su na bid'o'i. Yana cewa alqasdu fi sunnah khairun min al-ijtihad fil bid'a. Yana cewa takaita aiki a sunna, kaɗannin aiki a sunna ya fi ƙoƙari a yi aiki mai yawa wanda yake bid'a. Ka yi ɗan aiki ɗan kaɗan wanda ya yi daidai da sunnar Annabi ya fi ka yi aiki mai yawa wanda ya saba ma sunnar Annabi. In ji wa? In ji Abdullahi bin Mas'ud. Abinda Abdullahi dan Mas'ud ka nuhi, yana nuhin aiki ɗan kaɗan ne na sunna ya fi aiki mai yawa na bidiya wanda ba shar'anta ba, saboda abinda aka shar'anta shi ake ba da lada a kan shi. Saboda cewa da Annabi, alhasanatu bi ashri amsalha, aikin ƙwarai yana da lada 10 irin shi. Kaga ba bid'a ba kenan. Duk abin da bid'a ba a ce mishi alhasana. Alhasanatu bi ashri amsalha, in mutum ya aikin ƙwarai yana da lada 10 irin wannan aiki za a lullunka mishi. Amma idan yayi aikin bid'a, ba a karɓa aikin, sai a maida mishi, babu maganar lada. Ba a ba da lada saboda aiki ne wanda yake ba na ƙwarai ba, don haka ba da lada.
Wannan Abdullahi dan Mas'udu kenan, Allah ya mishi rahama, Allah ya yarda da shi. Abdullahi dan Mas'udu, Allah ya yarda da shi. Yana cikin manyan-manyan mallaman sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, arba'atul abadila. Abdullahi guda huɗu: Abdullahi dan Umar, Abdullahi dan Abbas, Abdullahi ibn Amr bin al-As, Abdullahi ibn Mas'ud. Duk lokacin da malamin hadisi ya ce Abdullahi, ya tsaya nan, to Abdullahi bin Mas'ud ne. To kun ji abin da Abdullahi bin Mas'ud ya ce: taƙaita aiki, ka yi ɗan kaɗan akan sunna, ya fi ka yi mai yawa akan bid'a. Jama'a, kuna fahimta wannan? Ka yi ɗan aiki ɗan kaɗan ne bisa ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi ka yi aiki mai yawa akan bid'a. Ƙoƙarin ɗan bid'a bai ƙara mai komi in ba hasara ba, wahala kawai yake yi. Amma ya yi aiki ɗan kaɗan bisa ga sunna, zai samu ladan aikin sunnan da ya yi. Saboda haka kullum ku yi ƙoƙari ga aikata abin da yake sunnar Annabi. Kuma ga wani abu na bid'a ya ruɗe ku, komi sura kyawun da ake gani gare shi, ko da ana gani ne mai kyau, to ba mai kyau ba ne. Sannan ga Huzaifatu bin al-Yamani radiyallahu anhu, yana buga wani misali mai ban mamaki, mai ban shawa game da tsoratarwa game da bid'a. Wani irin misali ya bai? Dutse guda biyu ya samu, duwatsu guda biyu, kamar duwatsu guda biyu masu faɗi haka. Sai ya samu duwatsu guda biyu, sai ya ɗora gudan akan guda. Sannan ya ce masahabban shi, shin kuna ganin abin da a tsakanin duwatsun ga guda biyu na haske? Tsakanin dutsen ga guda biyu, kuna ganin abin da a tsakaninsu na haske? Kun ga idan aka samu dutse guda biyu masu faɗi, aka aza guda bisa ga guda, kaga zai rufe abin da a tsakaninsu. Sai suka ce, ya Aba Abdullahi, ma nara bainahuma minan nuri illa qalila. Suka ce, ya kai baban Abdullah, ba mu ganin abin da a tsakaninsu na haske in ba ɗan kaɗan ba. Tsakanin nasu ya ruhe, dutsen guda ya ruhe abin da a tsakaninsu, ba a ganin komi tsakaninsu face ɗan wuri ɗan kaɗan ne. Sai ce, ina rantsuwa da wanda raina yake hannun shi, wallahi bid'o'i za su bayyana har ya zan ba a ganin gaskiya face ɗan gwargwadon abin da kuka gani na haske tsakanin duwatsun guda biyu. Bid'o'i za su bayyana su zo su rahe gaskiya, ba a ganin gaskiya face kaɗan, kamar ɗan hasken da kuka gani tsakanin wannan dutse da wannan. Ya ce wallahi bid'o'i za su watsu har ya kai idan an ka bar wani abu daga cikin bid'a, mutane sai su yi ta ainihin kuwa, su yi ta rikici, suna cewa turika sunna, an bar sunna. Saboda jujuyawa al'amari har sunna ta koma bid'a, bid'a ta koma sunna. Sara al-munkaru ma'rufan wal ma'rufu munkara. Bada al-islamu gariban fa sayaudu gariban kama ba da. Gurbatul Islami kenan. Ita ta kai abin ƙwarai ya koma mugun abu, sunna ta koma bid'a, bid'a ta koma sunna, ma'arufu ya koma munkar, munkar ya koma ma'aruf. Yau idan muka duba abin gada Huzaifatu bin al-Yaman ya ba da labarin shi, kamar ya riga ya abu ko kuma ya yi kusa abkuwa. Kaga lokacin shi abin bai riga ya wakana ba, amma akwai yiwuwa faruwar shi. Ittaqu firasata mu'minin fa innahu yanzuru bi nurillah.
Hasashen mumini, ku yi hattara da hasashen mumini, don yana dubi ne da annurin Allah, hasken Allah yake nazari a kai. Saboda haka kun ga abin da shi Huzaifatu bin al-Yamani ya faɗa kusan ya tabbata. Eh? Bidi'o'i ya ce za su bayyana, bidi'o'i za su bayyana har ya kasance ba a ganin gaskiya in ba kaɗan ba, kamar abin da a tsakanin wannan dutse da ya aza bisa ga wani. Bidi'o'in za su zo su rihe gaskiyar, sannan bidi'o'in za su watsu har ya kai wurin da mutane sun ɗauki bidi'o'in su a addini. In an ka bar wani abu, sai mutane su ce an bar sunna, kuma bidi'a na an ka bari. Bidi'a ta in an ka bar ta, sai a yi ta faɗa an bar sunna. Yanzu ku ji kiran sallah na biyu. Duk masallatayen garin ga kusan kaɗannin masallatai ne abba a kiran sallah Juma'a so biyu. To kiran nan na biyu ai bid'a ne, amma in an ka bar shi, mutane ganin suka suna ta an ka bari saboda jahilci, saboda bid'o'in sun yi yawa. Kai ba shi ba ɗaya, duk da riƙa sanda a yi huɗu ba da ita, wasu ganin suka bid'a ta sunna ta, saboda yawan limamman da kai. Kai haddasa baka alkebba, wasu ganin suka sunna da ga liman. Wani kuma in liman ya hito ba da ita ba, sai ga cewa kamar ya bar sunna. A kamar irin yadda ni hito haka, ba rawani ba alkebba, wani gani ya kai duk an yi laihi, ba a yi wa da ya saba ba, wadda an ka saba gani ba a ga haka nan ba. Wani lalle ya ɗauki sa baka alkyabba ga liman sunna na. Saboda haka idan aka bari sai ya ga daban. To Huzaifatu bin al-Yaman ya ba da labarin wannan cewa bid'o'i za su bayyana har ya kasance ba a ganin gaskiya face abu kaɗan, kamar hasken da a tsakanin duwatsu guda biyu da ya jera. Bid'o'i za su watsu har su yi yawa a saba da su, har in an ka bar wani abu daga cikin bid'o'in nan, sai mutane su ce an bar sunna. Yanzu haka muke aiko. In ka yi wata sunna, a ce ka yi bid'a. In ka bar wata bid'a, sai a ce ka bar sunna. Yawa musulmi, ga Hassan al-Basri rahimahullahu, cikin manyan tabi'ai. Hassan al-Basri, game da musun da ya kai ma bid'a, ya bi kowace hanya game da musun bid'a da musu ga mutanen bid'a, ya tafi ko'ina. Yana cewa: la tujalis sahiba bid'atin fa innahu yumridu qalbaka. Yake cewa gakka yadda ka zauna da dan bid'a, zai sa ma rashin lahiya ga zuciyarka, aibi zai yi maka. Gakka yadda ka zauna da dan bid'a. La tujalis sahiba bid'a fa innahu yumridu qalbaka, zai sa ciyo cikin zuciyarka, zai sa maka kwanto cikin zuciyarka game da abin da ya tabbata ga sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, zai sa maka kokanto cikin zuciyarka game da ka yarda da bid'a cewa ba lahi bace. Kaga ko an kai maka haka na, ai an bata maka zuciya. Ya zo cikin Alkur'ani mai girma hani bayyane da zama tare da 'yan bid'a, hani bayyane zama tare da 'yan bid'a da masu bin son rai. Allah ya ce idan ka ga waɗannan da suke kutsawa cikin ayoyin Allah, ka kau da kai daga gare su, ka fita daga cikinsu, sai in sun shiga wata magana wadda ba wannan ba, sai sun ɗauko ta magana da ba ita ba. In ko shi ɗan yammantar da kai ka zauna tare da su, daga baya ka tuna, to shikenan, ka yi maza maza ka tashi ka bar wurin. Gakka yadda ka ci gaba da zama da mutanen da azzalumai. Kaga azzalumai ne. To kaga wannan wa Ayoyin Allah sun gama duka abin da yake na shari'a, kamar sunayen Allah sun shigo. Masu musun sunayen Allah, masu ilhadi a cikin sunayen Allah, da sifohin Allah, masu ilhadi ga sifohin Allah suna musun su ko su kore su, ko kuma masu tashbihin su ko tamsilin su, da masu kore ƙudurar Allah, da masu ƙaryatawa shari'o'in Allah, duka waɗanga suna cikin allazina yakhuduna fi ayatillah. Masu sassabcewa game da girman Allah da da'a Allah da da'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da masu yin ƙari ƙari a cikin addinin Allah, masu ƙari, masu haddasa wasu abubuwa suna sawa ciki. Fa kullu ha'ula'i tahrumu mujalasatuhum wal ijtima'u bihim. Duk waɗanga haram ne zama da su da haɗuwa da su. Don me ake ƙaurace musu? Don bayyanar da hushinka a kansu, ka bayyana baka tare da su, don haka ka ƙaurace musu. Da rashin yarda da abin da suke aikatawa. Don ko in ka ci gaba da zama da su, kamar ka yarda da aikin su kenan, kai ma ka yarda da bid'a kenan. Da kiyayewa akan tsira na zuciyar mumini ta tsira daga ta'assuri da bid'ar su da kuma aukawa cikin ainihin mummunan aikin su da fitinas. Wal yazu billah. Bayan Allah, addinin gaskiya shine wanda manzon Allah ya zo da shi. Abin da ya tabbata ga Alkur'ani da hadisan manzon Allah shi a addini. Duk abin da baya cikin su, to komi yawan mutanen da kai ne, aikin banza na, ba addini ba ne. Don gakka rudu da yawan masu yin aiki, gakka rudu, ka tsaya ga gaskiya. Ko da mutum guda a kanta, to shine jama'a, kuma shi an mutanen gaskiya. Shi yasa Annabi Ibrahim, inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi. Allah ya ce Annabi Ibrahim shi a al'umma, al'umma ne shi kadai, amma shi a al'umma. Ina ruwan Allah da inna ridididi? Aikin banza ne. Taron ku na banza ne in ba ku bi sunna ba. Taron ku in ba ku bi sunna ba na banza ne. Ba a ruduwa da yawan masu bid'a. Ka bi hanyar gaskiya, ga ka rudu da yawan masu bacewa. Mu dubi Imamu Malik, Imamu Daril Hijira. Imamu Malik ya je aikin haji, ya zo ya tsaya gun rijiyar Zamzam. Wa waqafa Malikun inda Zamzamin fanada faqala: ya ayyuhan nas, man arafani faqad arafani, wa man lam ya'rifni fa ana Malik ibn Anas, fa ana nadhirun likulli man hajja hadha albayt wa huwa ala bid'ah fala yu'i nafsahu batila. In ce Imam Malik ya zo ya tsaya a Zamzam, sai kira: ya ku mutane, wanda ya sanni ya sanni, wanda bai sanni ba ko ni ne Malik ɗan Anas. Ya faɗi matsayi ne don a girmama maganar da zai faɗi wadda ta tabbata a sunna. Ni an Malik ɗan Anas da kuke jin labari, to wanda ya sanni ni na, wanda bai sanni ba kuma ni na. To mi a saƙon da zai ida mutane? Sai ce: fa ana nadhirun likulli man hajja hadha albayta fa huwa ala bid'a wala yu'i nafsahu batila. Ina mai gargaɗi ga duk wanda ya zo aikin hajjin ga alhalin shi yana kan bid'a ba akan sunna ba, to fala yu'i nafsahu batilan, gashi wahal da kai ne ga banza, aikin banza na in ba akan sunna yake ba. Fala yu'i nafsahu batila, gashi wahalar banza, gashi wahal da kai ne ga banza. Haka ne Imamu Maliki yake cewa wanda duk ya aikata aiki na bid'a sannan ya ga bid'an nan mai kyau ce, man ibtada bid'atan fil islam thumma yaraha hasanatan faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam khana risala.
Imam Malik ya ce duk wanda ya yi wata bid'a kuma ya ga cewa wai abin nan da ya mai kyau na, ya ce wannan yariya cewa manzon Allah ya yi zamba ga manzanci, bai yi da saƙon Allah ba. Da harshen ka na hali haka kace, da kayi bid'a kaga tana da kyau, to abin da kace kamar kana cewa manzon Allah bai yi da saƙon Allah ba. Wanda ya ce manzon Allah bai yi da saƙon Allah ba yana cikin musulmi? To haka kace. Me yasa ya ce manzon Allah bai yi da saƙon Allah ba? Saboda saƙon da annabi ya zo da shi a Alƙur'ani, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Saƙon da annabi ya zo da shi ga Alƙur'ani kenan. Bai ce akwai wani abu da za a haddasa ba bayan haka nan. Annabi bai bar duniya ba sai da addini ya cika. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, na cika muku addinin ku a yau. Addini ya cika. A hajjin annabi daban kwana kenan. Wa raditu lakum al-islam dina, kuma na yarje muku musulunci ya zama addinin ku har abada. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Saboda haka tunda Allah ya ce ya cika addini, sai wani ya zo ya ƙara kuma ya ga abin mai kyau ne, ba ya ƙaryata abin da annabi ya zo da cewa addini ya cika ba? Ai ya ƙaryata wannan magana ta Allah cewa addini ya cika. In ya cika yana karɓar ƙari. Kun ga duk abin da ya cika bai karɓar ƙari. To manzo Allah ya zo da aya Qur'ani cewa addini ya cika, baya karɓar ƙari. Wanda ya ƙara kuma ya ga abu mai kyau ya yi, kamar ya ce manzon Allah ƙarya ya bai yi da manzanci ba. Ashe addini bai cika ba, akwai wani wanda zai zo ya yi da cika shi. Amma annabi ya zo da aya cewa addini ya cika. Imamu Maliki yake cewa duk abin da bai zama addini ba a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai ne, fala yakunu al-yawma dinan, yau ko ba zai zama addini ba a lokacin Imam Maliki kenan. In dai lokacin manzon Allah da sahabbai ne abin nan ba addini na ba, to babu su da zai zama addini. Don haka ku rinka auna ayyuka ku gani. Sheikh Usman bin Fodi, Allah mishi rahama, ya ce fa inna shaytana qad adafa tahta kulli sunnatin bid'a fashtahidu fi daf'iha. Shaytan ya rafa bid'a ga kowace sunna, shaytan ya ƙara bid'a. Sai Sheikh Usman ya ce ku yi ƙoƙarin ture ta. Ture ta an ka ce ku ba tabbatar da ita ba. Ko menene bid'an nan? Sheikh Usman bin Fodi ya ce albid'atu ma laysa lahu aslun fil kitabi was sunnati wal ijma'. Duk abin da bai da asali ga Qur'ani, bai da asali ga hadisin Annabi, bai da asali ga ijma'in malamai, shine bid'a. Don haka duk ayyukan ku ku rinka auna su da Qur'ani da hadisi. In babu, to ba addini ba ne. Imam Shafi'i yake cewa man hassana bid'atan faqad istadraka ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya kyautata bid'a ya ce tana da kyau, to ya ci gyaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawa annabi gyara. Musulmi na wa annabi gyara? Annabi ya ce fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fin nari. Shi ko sai ce ga wata bid'a mai kyau. Duk bid'a bata ta, inji manzon Allah. Duk bid'a kace ga mai kyau, wa kawa gyara? Manzo Allah kawa gyara. Inda an ka hito, abin da muka ɗauka 'yan bid'a su ne sufaye, ɗariƙun sufaye, 'yan Tijjaniya, 'yan Ƙadiriya da sauran ɗariƙoƙin sufaye, su muka ɗauka 'yan bid'a. Saboda mi muka ɗauki 'yan bid'a na suna bid'o'i, musamman bid'a maulidi. An yi, an yi, sun ƙi bari. To yanzu sai ga maulidin sunna wanda ahlus sunna suka yi tsaye a yi, suka ce wai bukin ƙur'ani, bukin Alƙur'ani, duk dai da wanda sun kira shi, Ba mu kura da sunan ba, duk sunan da za a yi mai, Annabi bai yi, sahabbai ba su yi ba dai ko? Duk sunan da za ka yi mai, ka yi mai. To Annabi dai bai yi ba, sahabban shi ba su yi ba. Don haka ka hiddan muna shi daga cikin bid'a, ka kawo asalin shi daga Qur'ani ko hadisi. Duk kanikacin da za ka yi mishi aikin banza na. Aibin da a cikin wannan rena Qur'ani an kai, yan wanga wulakanci da Qur'ani ne. Duk halalar da manzo Allah ya faɗi cikin Alƙur'ani ta karatun Alƙur'ani duk bata isa ba. Sai an tara mahardata Alƙur'ani 30,000 a Abuja. To wa za a tara masu? Dubu nawa? 60,000 na ko ba 30,000 ba? Mahardatan Ƙur'ani 30,000. Su wani shugaba na wata ƙungiya ta addini ya ce zai tara. Ƙila akwai wani zai tara wasu, ƙila su kai 60 ne. Shi dai abin da ya hito ga baki ne, zai tara mahardata Alƙur'ani 30,000. La'alla ƙila akwai wanda zai tara wasu har su kai ga wannan adadin na 60,000. To akan mi? Ku mahaddata Alƙur'ani, ladar da Annabi ya faɗa wadda zai baku bata ishe ku ba? Wadda Allah zai baku bata ishe ku ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Iqra'ul Qur'ana wa'malu bihi wa la ta'kulu bihi." Kai, ku karanta Alqur'ani, ku yi aiki da shi, ga ku ci abinci da Qur'ani. Qur'ani ba abincin abinci ba ne ba. Magabata lokacin sahabbai su ka karatun Qur'ani su karantar kuma su tafi da abinci. Kai, mu ɗauki annabawan Allah gaba ɗaya. Wallahi wanga 419 da kuka ga addini, wallahi bai kullewa. Kuma wallahi yadda kun kai ma addini wulakanci, Allah sai ya gwada muku wannan wulakancin. Wallahi sai Allah ya rama ma addinin shi. Ku ji ya ku gani. Wallahi wulakanci da kun kai ma Qur'ani, da kun kai ma addini, wallahi Allah ba zai ƙyale ku ba sai kun ga wannan wulakancin ga kanku. Sai kun gane shi. Yaushe ai ni in ni ga mallami bai da sana'a, wallahi ni ba raba shi da area boys ba. Duk shegantakar da area boys kai yana yin da. Ba su ne ka kokowa wajen rabon kuɗin abin nan na mallamai ba wurin ɗaurin aure? Ana yage rawanan su da rigunan su suna faɗuwa. Mai aikin yi yana tafiya wurin ai kokowa da shi ta kuɗi. Har da malaman sunna waɗanda ba su da sana'a yi, ni ban raba su da area boys ba. Ban raba su ba. Saboda yadda area boys ka wulakantar da addini, sun ma hi su wulakantar da addini. Goma ma area boys ba su jingina kansu ga addini ba. Su dai area boys ɗaya da shedannu na su yi shedanar su. In ka yi musu abin da ba daidai ba, su buge ka. In sun ga dama su sa ma adda. To su ko mallamai ba su da adduna, amma dai ana yage musu rauna. Adduna ɗaya sun ka rage gare su. Yaushe kaka zama mallami wai baka da sana'a yi, wai kai iya kakka ga kanan, in an ta ɗaurin aure a baka kuɗi, in alu ya zo an ka baka bandir ɗan 100,000, sai kuma wani sati in alu zai ta wani ɗaurin aure. Iyaka sana'a kake nan. Ina mai girma sanata zai ta yi? Wai har bincike aka yi. Wanga sati ina sanata zai je ɗaurin aure, zai zo wuri kaza. To mallamai su zo wurin su yi gaho gaho a cika wuri. Akwai wani ɗaurin aure da aka zo sai da an ka yage ma wani riga har ƙasa. Wani mallami. Wani mallami limami ne an suka yage mai riga har ƙasa. Sai da an ka aro riga an ka sa mai. Wurin koko kuɗi ba. To irin waɗanga yoshi aka cewa ga bid'a mai roma su ƙibinta? Yoshi suka yadda da bid'ar da aka samu yan biyar a ce bid'a ta su bari? Amma ku duba bid'ar da babu yan biyar, ai an bar ta ko? Yanzu mu dubi taron suna.
Allahu Akbar.
Yaushe rabenka da jin sanarwar taron suna a rediyo? Babu kuɗi. Shi yasa malamai sun barta ta mutu. Inda maulidi ba a samun kuɗi, shi ma da yanzu an ƙare.
To kuɗi aka samu ga maulidi. Wani shehi aka gayyace shi maulidi wani ƙauye, da ya zo an kawo mai abinci, an kawo mai kaji, ya ci, ya hau mimbari, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ɗiyanku kuka haihuwar ɗiya, ku yanka rago da sa ga haihuwar ɗiyanku. Yanzu manzon Allah bai isa ku yanka mai shanu ba. Ka san ya ka ɗauko wannan kenan ko? A yanka shanu ya ci. To waɗanga ya suka yi dabi da maulidi ta mutu. To yanzu tun da magana kuɗi ta, kun ga maulidi dai an ƙyale ma 'yan ɗariƙa ɗai, 'yan bid'a suka yi. Amma yanzu tun da akwai 'yan biyar da ahlus sunna da 'yan bid'a, 'yan ɗariƙo duk haɗewa za a yi Abuja a amsa kuɗi da sunan Ƙur'ani. Gidanku ba ku karanta a gidajenku da masallatan ku, ku samu lada. Me kai ku Abuja? Abuja a karatun Ƙur'ani can Allah ɗaya yake, Abuja ɗaya Allah yake, babu Allah Sokoto, babu Allah Kaduna, babu Allah Kano, babu Allah Maiduguri. Allah Abuja ɗaya yake. In an ka karanta Ƙur'ani Abuja ya ba da lada, to ya nuna dai ba don Allah za ku karanta ba. Da kun karanta shi a garuruwan ku, inda don Allah za ku yi, ba Abuja kuke taya ku karanta ba. Wa Abuja wanda Allah wanda ka biyan kula da Ƙur'ani? Wai na ku ce yan 419 kuke, mayaudara kuke, cin amana addini na, wasa da musulunci ne. Kuma sana'a yi abba ku da shi ya kawo ku ga wannan shigantaka. Ai na ji malaman da aka tsara, ai wallahi akwai malaman kirki, ba ja ambaci kowa da cikin su ba.
Allahu Akbar.
Kun ji an ambaci Burutun? Kun ji Sani Rijiyar Lemu? Kun ji Idris Abdulaziz? Malaman sunna suna nan waɗanda an bisa ga sunna gaskiya. Wagga 419 mun tabbata ba za su kai ka zurin ta ba, sai dai makwaɗaita, sai dai makwaɗaita waɗanda kwaɗai ya yi musu yawa. Wannan kan ko ga taransu ba masu ɗauka kuɗi, suna za a gayyata wurin waɗanda ko ga taransu ba masu ɗauka kuɗi, su ne makwaɗaita ne. Can ba an shirya wai taron addu'a, a zo birnin Shehu a yi addu'a, a zo birnin Shehu a yi addu'a. Allah ya wace wannan addu'a. Yanzu kuma cutar da an ka hito ma mutane da ita, wai ƙur'ani za a tara mahardata 30,000 ko 60,000, wai su zo su gwada ma Allah da a Abuja ga su sun hardaci ƙur'ani. Yanzu kai karatun da ƙur'ani da kai ka hana ma idon ka kwana ka haddace ƙur'ani, duk ya kasance sakamakon ka don ka zo Abuja ne. Ka ci baya ko baka ci baya ba? Ka san iyakar lalacewa, iyakar lalacewa da kai. Don haka duk mallamin da ya ɗauki Alƙur'ani, mahaddacin Ƙur'ani da an ka gayyata Abuja ya zo, mun tabbatar da ɗebabben albarka ne. Ya wulaƙantar da Alƙur'anin Allah, wallahi ya ci mutuncin Alƙur'ani. Kuma shi jagoran wannan taron ya ci mutuncin addini. Yanzu kun gani da 'yan bid'a waɗanda da aka ɓaci maulidi bid'a na, yanzu su ne za su yi wanga bikin wanda su za a yi. Yanzu da 'yan bid'a maulidi da 'yan bid'a Ƙur'ani duk haɗewa za a yi, tun da kuɗi za a samu. Amma na maulidi 'yan ahlu sunna ba zuwa, saboda ba a ba da kuɗi. Kai, in kuna gyara addinin ga ku gyara, wallahi tallahi matasan ga da kuke gani, wallahi duk shegantakar da kun kiro da ita, wallahi za su gano shegantaka ce.
Na'am, insha Allah.
Kuma ba ƙyale ku za mu yi ba ku yi ta shirme da Qur'ani ba. Sai mun faɗa ma duniya ta jiya cewa ku yan bid'a ne, ƙarya kuka yi ma sunna, ba ahlus sunna kuke ba. Ƙarya kuke ma sunna annabi.
Kare ka.
Wannan ba sunna ba ne, ba sunna bace wannan. Saboda haka duk abin da za ka yi na karatun Ƙur'ani ba za ka kai ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ko kana kai gare su? To Imamu Malik ya ce duk abin da bai zan addini ba lokacin manzon Allah da sahabbai ne, to a wannan lokacin nashi ya ce bai zama addini da bala yanzu. Duk abin da ba addini ba lokacin manzon Allah da sahabbai ne bai zama addini. Kowane lokaci na bai zama addini.
Saboda haka muna ma nasiha, Abdullahi Bala Lau, muna ma nasiha. Wagga ba hanyar sahabban manzon Allah bace, ba hanyar Allah bace, ba hanyar manzon Allah bace. Ci da Alqur'ani, ka bar mutane su karanta Alqur'ani bisa ga ikhlasi, a nuna musu su yi karatu don Allah, ba a tara su a Abuja ba. Kai ba ka ko jin kunya a gane ka cikin tsagiya kana cewa kai mahaddacin Qur'ani ne? Ko kunya ba ka ji?
Allahu Akbar.
Ba ka jin kunya a gane ka ka hito ana cewa kai mahaddacin Qur'ani na? Ba ka jin kunya? Ai ya kamata ka ji kunya Allah. Waye hardatar da kai Alqur'ani? Ba Allah ya hore maka shi ba? Wala qad yasanna alqur'ana lizikri fa hal min mudakkir. Waye hore maka ka haddace Alqur'anin? Allah ya hore maka. To kuma sai ka zo ka kai Qur'anin wajen wani katon banza ka gwada mishi.
Allahu Akbar.
Mi zai maka? Ka nemi hanyar cin abinci, ka nemi hanya. Saboda haka muna gaya maku, ba mu ce ga ku tafi ba tunda akwai kwaɗai. Mun san sai kun tafi ko an ce ga ku tafi, amma dai muna gaya muku aikin banza za ku yi. Maganar lada wurin Allah babu. Don aiki yana da sharuɗa guda biyu manya. Waɗannan sharuɗan, aiki ya zama amalan saliha. Wa man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan saliha wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. A samu aikin nan ya zan na ƙwarai, yana da tushe ga Qur'ani da hadisi. Sannan na biyu, falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, gashi shirka, bautar Allah da zai ga ya hada kowa da ita, a samu ikhlasi. Aiki sai ya samu mutaba'a kuma ya samu ikhlasi. Mutaba'a, aikin nan yayi daidai da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wanga bukin na Abuja yayi daidai da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Yayi tsakani da Allah, yayi daidai da ita? Mutaba'a. Sannan akwai ikhlasi a ciki? Wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, akwai ikhlasi? Ba ikhlasi ko guda babu cikin sharuɗan ga guda biyu, kuma dole ne sai da su aka karɓa aiki. Saboda haka wanga aikin da za ku yi na tara mahardata Alƙur'ani 30,000 ko 60,000, man amila amalan laisa alaihi amruna fa huwa raddun, fa hadha al'amalu mardudun. Ba ku da lada ko ta biyar. Dama manzon Allah ya faɗi, an maida, ba a karɓa. Laisa alaihi amruna, ko akwai umarnin manzon Allah a ciki? In akwai umarnin manzon Allah, na yadda na yi kure.
Babu shi.
Man amila amalan laisa alaihi amruna fa huwa raddun. Jama'a, ku dubi hadisin Muslim, hadisin Aisha. Man amila amalan, annabi ce ku aikata wani aiki, laisa alaihi amruna, wanda babu umarninmu a kai shi, fa huwa raddun, ba a karɓa, ai mardudun alaihi gairu maqbul. An maida, ba a karɓa, ba za a ba da lada a kan shi ba. Saboda haka muna gaya maku, mallamai, ku biɗi sana'ar da kuke yi. Wallahi in ba ka da sana'a, ko wani irin kaskanci kana ya faɗawa ciki. Yanzu in ka gane mu cikin bid'a, sai dai wata kaddara,
Na'am, insha Allah.
ba don kwaɗan wani abu na wani ba.
Insha Allah.
Don ban san abin da kun san na sha faɗi ko cewa na ce kowa ka son shi min sharri ni Lukuwa, to ya hana Allah ya yi ruwan sama.
Allahu Akbar.
In kan an ka hana Allah ya ruwan sama, to an gama da ni. Ko in ko kai, in ko SN Allah kake, in kai SN Allah, kai ka ba Allah shawara, to ka ce Allah ya yi ruwa gona kowa banda ta Lukuwa.
Allahu Akbar.
In Allah ya karɓi shawarar ka, to na sa an gama da ni. To amma in dai baka iya hana Allah kuma baka ba Allah shawara, to wallahi ban san sharrin da kake iya kulla min ba, ban san shi ba.
Allah kare.
An zo nema wurinka? Ba a zo ba. Saboda haka duk wani abu da za ka yi, aikin banza na wahal da kanka ɗaya za ka yi. Kuma barazana da rayuwa an shayi.
Ina mara burki? Cewa bai da burki ko? Mota su ba ta da burki. To ina ruwana da ba ta da burki? A ce ma ba ta da sitiyari. Da rashin burki da rashin sitiyari wai haɗari. A? Wai haɗari. To a ce ba ta da sitiyari gaba ɗaya. Ina ruwanmu? Me kaka yi? Saboda haka yau babu mai iya yi mana komi in ba Allah ba. Allah ɗai ka iya yi. Kuma shi ɗai insha Allah za mu dogaro ga kanshi. Kuma insha Allah ba zai bari mu tozarta ba. Insha Allah da ƙarfin Allah, Allah bai bari mu tozarta. Saboda haka ku ji tsoron Allah. Malamai, ku ji tsoron Allah. Malamai, ku ji tsoron Allah. Ku yi addini don Allah. Ku yi addini, ku cika sharuɗan ga da suka tabbata na mutaba'a da ikhlasi, ku tabbata kun cika su in Allah kuna so Allah karɓi ayyukanku. In ba ku cika su ba, wallahi wahalar banza kuke yi. To bari mu ga wanda bai yarda da ladar da Allah zai bashi ba ga Qur'anin da ya karanta, mu gane Abuja wajen Allah da zai bashi lada. In dai Allah da as-sama bai ishe shi ya biya shi ba, Allah da as-sama bai ishe ka ba, to tahi wurin Allah da Abuja ya biya ka, ya biya ka Qur'anin ka, tunda kana ganin Allah da as-sama zalunta ka zai yi, bai biyan ka duka, ko bai biyan ka, sai ka tai Abuja. To ka tai Abuja wajen Allah Abuja mu gani ya biya ka. Warka malamai, ku ji tsoron Allah. Malamai, ku gaya mutane gaskiya, ku gaya mutane gaskiya, ku tabbatar da mutane akan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai ku ce shirya tarurruka na bita ta Ƙur'ani, wannan an san bai da laifi. A shirya tarurrukan da za a yi bita ta Alƙur'ani don gyare-gyare ga kurakuran da ake yi, wannan abu ne mai kyau. Kuma akwai makaran da ba akwai makarantun nan da ke wannan, ai ba sai an tara mutane a Abuja ba ai. Ba akwai makarantun ne ba? Har da biɗa ga da aka yi ta musabaka, ku kun yadda da ita, mu kuma mun ce biɗa da. Musabaka Qur'ani biɗa ta, biɗa ta, biɗa ce. Kuma mu mun faɗa, in kuna da dalili akan ta, ku zo ku ba mu dalilin. Musabaka Alqur'ani ba ta da bambanci da maulidin Annabi. Maulidin Annabi bai da bambanci da Kirsimati ta Kiristoci da suka yi ma Annabi Isa. Duk bidiyoyi ne. Babu na da dalili. Saboda haka in kuna gyarawa, ku gyara. In ba ku gyarawa, to insha Allahu matasa suna nan suna karatu, za su gane ba daidai kuke ba. Suna nan suna karatu. Ha? Walima sauka Qur'ani duk bidiyoyin ne yayi. Duk ba ahlu suna suna yi ba. Akwai wani daga cikin manyan mutane, yana da wata makaranta, kuma ana ganin shi ka ɗaukan nauyin malamai masu karantarwa. Allahu alam. Ga abin da ke bayyana. Shi ka biyan malamai da sauransu, sai suka shirya wani 419 wanda za a tattar uwayen yara a karɓi kuɗi gare su. Da ya ji wannan, shi ko yana ganin za a zubar mai da mutunci tun da babban ɗan siyasa na, a ce ya gaza ɗaukar nauyin makaranta dai. Kun san abin ne, sai ya ɗauki malaman ya kai wurin 'yan sanda. Suka tsare su. Ya zo ya kore su daga gidajen makaranta, shi cikin gidajen makaranta suke zaune. To baƙin shegen kwaɗansu ya kai ga wannan. Shegen kwaɗai shi ya kai su. To me yasa za ka samu kanka shegen kwaɗai? Ba ka ta kai sana'a. Mushrikai da haka suka Annabi, mushrikai fa. Ma li hadha rasul ya'kulu ta'ama wa yamshi fil aswaq. Wai wanga manzo fa, ana cewa manzo ne yana cin abinci, bai da bambanci da mu. Kuma yana shiga kasuwanni, da muka shiga kasuwanni haka yake shiga kasuwanni. Mi Allah ya ce? Allah ya bai da amsar da kai ne. Ya ce, wa kazalika ma arsalna minal mursalina illa innahum la yakuluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Allah ya ce, ai ba mu taɓa aika wani manzo ba, ku dabirtattu da kuka ganin ƙasƙasci ne ga annabi ya tafi kasuwa ya yi sana'a, ku da ganin ƙasƙanci ne.
Allah ce to ba mu taba aika wani manzo ba illa innahum, face su manzannin nan da muke aikawa, la ya'kuluna ta'ama, suna cin abinci, kuma wa yamshuna fil aswaqa, kuma suna shiga cikin kasuwanni suna sana'a. Ƙasƙanci na ga mallami ya zama mesin? Ƙasƙanci na ga mallami ya zama kafinta? Ƙasƙanci na ga mallami ya zama maƙeri? Ƙasƙanci na ga mallami ya zama mahoci yana sai da nama? Ƙasƙanci na ga mallami ya kasance yana sai da asawaki ko leda? Ƙasƙanci na ga mallamin addini ya zama manomi? Ƙasƙanci na ya zama ɗan kasuwa? Ƙasƙanci na ya zama makiyayi? In ko ƙasƙanci na, to annabawa sun yi sana'o'i. Kai karantarwa haka, to ka kai annabi karantarwa? Duk karantarwa ka baka kai ga annabi ba. To annabi bai zauna ba ai a kawo mai ba. Kai ko ka zauna mallami kake dan a kashe a kawo, a kashe a kawo ma. Shikenan mutane zai zan bayinka, sai dai a kawo maka. Kun san abin da annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da annabi sallallahu alaihi wasallam, ku samu hadisi a cikin Sahihul Bukhari, annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa kyauta, ya fi iska kyauta, har dai ga azumi lokacin da Jibrilu yake gita a Qur'ani gare shi. To amma ka dubi mallamai yau, su ko sun fi kowa baƙarowa. Annabi ya fi kowa kyauta, mallamai sun fi kowa baƙar rowa da baƙin roƙo. Kuma an ce al'ulama warasatul anbiya, malamai magada annabawa na, ba haka aka ce ba? To su ko wasu gada annabawa kyauta, su ko kwaɗai. Kai cikin sahabbai akwai waɗanda suka yi mubaya'a da annabi cewa ba su roƙon kowa, shi sun kai mubaya'a da annabi. Wani sahabin da ya rawaito hadisi ya ce wallahi na ga ɗayansu in bulala ta ta faɗo da bisa doki bai cewa a miƙo mai, sai dai ya sauka ya ɗauki abitai, don alƙawalin da ya yi da manzon Allah bai roƙon kowa. To yanzu ba wai kowa ba, kai har da kafirai zuwa roƙon su akai. Haka ne malami ya zo wurin wani shugaban kafirai, ya zo gaisa zai ta ce to ɗebo min mana, ai duk muna wanda suke tare da shi yana ɗebowa yana ba shi yasa aljihu, sai ce kai ga zaman gari ba. Wai shi da yawa gyaran magana ya ce duk muna ɗebo min, an ɗebo an ba shi yasa aljihu, ya ce ga zaman gari ba. Kafirai ba ake zuwa roƙo wurinsu, a zo bara wurin kahiri. Allah shirya da mu ya jama'a. To wallahi ku yi addini da gaskiya. Waɗanga 'yan 419 ku yi tabbatun su, ku yi addinin ku. Kuma wallahi duk mallamin da ya karanci hadisi ya inganta daga annabi sallallahu alaihi wasallam, man ta'allama ilman mimma yubtaga fihi wajhullahi wa lam yata'allamhu illa liyanala bihi ardan min ad-dunya illa annahu lam yajid Arfa al-janna aw kama qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yace duk wanda ya karanci wani ilimin da aka neman yarda Allah da shi, ya zan bai karance shi don komi ba sai don ya samu buƙata ta duniya, annabi ya ce ba zai ji kamshin aljanna ba. Kamshin aljanna ba zai ji ba. Don haka gwamma wanda ya zo ya ɓata lokaci ne ya yi ta karatun boko, dama karatun boko na duniya na, da kai da ka ɓata lokacin ka kai ta karatun Ƙur'ani amma kuma duniya ka da Ƙur'ani. Annabi ya ce ƙarshen aljanna ba ka ji. Amma annabi bai ce ɗan bokon da yayi karatun boko dama dan duniya ake yi, ba a ce bai jin kamshin aljanna ba. Amma kai da ka karanci alkur'ani, kai yi karatun qur'ani, kai yi karatun addini wanda yake neman yarda Allah ka sa a yi karatun don a samu aljanna, kai kuma manufarka duniya da shi, annabi ya ce baka jin kamshin aljanna, kamshin ta baka ji. An yi hasara ko ba a yi ba? Ba ka jin kamshin aljanna don baka karanci addini don Allah ba. Ƙur'anin da ka karanta ba karanta don Allah ba, ka kai shi ka gitta ga mutanen duniya don a baka abin duniya. Kun san harkon mutane guda uku da wuta za ta fara karyawa da su? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗe su. Yace akwai mutumin da ya yi jihadi An ba shi lahiya, ya yi jihadi da dukiya ta da rayuwa ta, har an kashe shi wajen jihadi. Idan an ka tayar da shi, Allah zai zo ya yi mai tambaya, ya ce, "Ka san dai na baka ni'ima?" Ya ce, "Eh." "Na yi ma ni'ima?" Ya ce, "Eh." Ya san da ni'imar da an kai mishi, ya gane ni'imar da Allah mai. Sai Allah ce, "To mi kai da ni'imar da ne maka?" Ce, "Allah, na yi jihadi saboda kai, har an kashe ni saboda kai." Allah ce, "Ƙarya ka kai, ka dai yi jihadi don a ce kai zarumi ne." Kuma an gama, sai a ja shi giriri a jefa shi cikin wuta. Shahada fa yayi. Ina hadisan falalar shahada? Kun san su. Wanda ya shahada ba shi ɗaya zai tsira ba. In dai mutum ya yi shahada, Allah zai ba shi ceton mutum 70 cikin jama'a shi waɗanda sun cancanci ga aikinsu a sa su wuta, amma ba su shirka, ba su kahirci, amma sai a ba shi cetonsu. Kai mahaddacin Ƙur'ani, makarancin Ƙur'ani, hadda ceton wasu za a baka ba, ba kai ba. In kai shahada, za a baka ceton mutane 70 cikin jama'a waɗanda sun cancanci shiga wuta, amma a baka cetonsu. Yau shi ne an ka ce ai ba don Allah ya yi ba, jihadin da ya yi don a ce zarumi ne, don haka sai a jefa shi wuta. An yi hasara ko ba yi ba? Ha? An yi hasara? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na biyu, shi kuma mutum ne da Allah ba shi dukiya, dukiya Allah ba shi, kuma Allah ya ba shi ilimin addini. Saboda haka wannan dukiyar yana ciyar da ita ga hanyoyin Allah, bai sa ta ko ina sai wurin da yake daidai. Shi ko an zo wurin Allah, Allah sanar da shi ni'imar da ya mai: "Na yi ma ni'ima kaza, na yi ma ni'ima kaza, na baka dukiya." "Eh Allah, na tabbata. To mi kai da ni'imar da ni maka?" Sai ce, "Allah, ban bar inda ka buƙata a sa dukiya ba face na sa don ka." Sai Allah ce, "Kai, ƙarya ka kai, ka dai don a ce kana da kyauta, don a ce kana da kyauta kai, an kuma faɗa. Shikenan, magana ta ƙare. Abinda ka yi don shi, to an biya ka. Ka yi don a ce kana da kyauta kuma an faɗa." Shi ma sai a ja shi giriri a jefa cikin wutar jahannama. Na uku ɗinsu, mutumin da ya karanci Alƙur'ani, ya yi karatun Ƙur'ani, ya karanci addini, shi ma sai a zo da shi gaban Allah. Allah ya sanar da shi ni'imomin da ya yi mai: "Na baka kaza, na baka kaza." Sai ce, "Mi kai da ni'imomin da ne maka?" Ya ce, "Allah, na karanci Alƙur'ani, na karantar da Alƙur'ani saboda kai." Sai Allah ce, "Ƙarya ka kai, kayi don a ce kai makarancin Ƙur'ani, don a ce ka iya, don haka kai. To an tara maka duniya ko an kara maka ƙasa gaba ɗaya, ka karanta, an ce kai an na ɗaya, ka yi don Allah ko? An ce ka yi na ɗai. An tara mutanen Najeriya gaba ɗaya a Abuja, an ce zo ka karanta Ƙur'ani yadda kaka yi ajiya. To ya zo ranar alkiyama, Allah zai ce ma ma'abocin Alƙur'ani, "Karanta ka ƙara ɗaukaka." Yana karantawa, Allah na ɗaukaka shi, yana karantawa, Allah na ɗaukaka shi. Matsayi ne inda Allah zai aje shi sai ya kai ƙarshen ayar da ya iya karantawa. Gaba gaba aka yi da shi, sama sama aka yi da shi, har ya zo ga matsayin ƙarshen abin da yake iya karanta na Ƙur'ani. Shin akwai abin da ya yi wanga, ya jama'a? Akwai abin da ya yi shi? To amma a kai ka Abuja a tara maka duniya ka karanta, duniya ta ji ka iya. Wa zai biya ka? Ba don Allah ya biya ka kai ba, don a tara maka mutane a Abuja a ji ka iya. Kuma wallahi babu abin da a cuta kamar musabaƙoƙin da suka yi da Alƙur'ani. Wallahi babu, babu, ko ka ce ai ikhlasi, babu. Wanda ya zo ya karanta aka ce yayi na ɗaya, an ba shi mota, an ba shi kujerar haji, an ba shi mi. Kuma ka zo ka ce mutane ku karanta Qur'ani don Allah. Iqra'ul Qur'an wa amalu bihi wa la ta'kulu bihi. Ku karanta Alqur'ani, ku yi aiki da shi, ka ku ci da shi. Qur'ani ba da shi ake cin abinci ba. Waɗanda suka zo da addinin, annabawan Allah, sana'o'i gare su. Babu kahinta cikin annabawan Allah? Ba kahinta? Akwai. Akwai masu sana'o'i, akwai makeri cikin annabawan Allah. Annabi Suleiman alaihi salam ƙira, makeri ne. Da Annabi Dawudu makera na.
Kai ko kana ganin sana'a ƙira wulaƙanci ta, saboda mi? Saboda 'yan ƙira su a 'yan taban jama gam tsaye tsaye kake ji ga bakin su. Don haka duk mutumin kirki bai ƙira. A ƙira sana'a ce ta ƙwarai. A ko runji da an karamma sun ka bari har an kare na su. Wai in karuwa ta mutu ba a yi mata sallah, sai a ce a samu runji, su za su yi mata sallah, su za su turbaɗe ta. To limancin masallacin Makka barin je ya isa yi.
Allahu Akbar.
Masallacin Makka ya isa ya zan liman. In dai ya tsare shari'a na akan shari'a, ya tsare sana'a na akan shari'a. Kai, babu sana'ar da a haram wadda musulunci ya yarda da ai, babu sana'ar da a haram. Don haka ku rungumi sana'o'inku da karatunku. Allah shirye da mu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، لا شك أن إنكار البدعة واجب، وأن العمل بها مردود. ولنسمع إلى ما ورد في ذلك من الأحاديث النبوية. ففي صحيح مسلم يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. ويقول: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. فثبت بهذا الحديث الصحيح أن العمل المحدث في الدين مردود، والمردود باطل، والباطل لا أجر فيه ولا مثوبة، وما كان كذلك وجب إنكاره. وهذا عبد الله بن مسعود رضي الله عنه ينصح لأمة الإسلام كلها باتباع السنن وترك المحدثات من البدع، فيقول: القصد في السنة خير من الاجتهاد في البدعة. يريد أن عملا قليلا من السنة أفضل من كثير عمل مبتدع غير مشروع. والمسنون لأن المشروع يثاب عليه، الحسنة بعشر أمثالها، والمحدث مبتدع يرد على صاحبه فلا يؤجر عليه ولا يثاب به، لأنه عمل غير صالح. وهذا حذيفة بن اليمان رضي الله عنه يضرب مثلا عجيبا في التحذير من البدعة، إذ أخذ حجرين فوضع أحدهما على الآخر، ثم قال لأصحابه: هل ترون ما بين الحجرين من النور؟ قالوا: يا أبا عبد الله، ما نرى بينهما من النور إلا قليلا. قال: والذي نفسي بيده لتظهرن البدع حتى لا يرى من الحق إلا قدر ما بين الحجرين من النور. والله لتفشون البدع حتى إذا ترك منها شيء قالوا ترك السنة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإسلام، إن الحسن البصري رحمه الله يذهب في إنكار البدعة والتحذير منها ومن أصحابها أبعد المذاهب، فيقول: لا تجالس صاحب البدعة فإنه يمرض قلبك. وفي القرآن الكريم النهي الصريح عن مجالسة صاحب البدع والهوى. وقال تعالى: وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره. وإما ينسينك من الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين. فآيات الله شاملة لأسماء الله تعالى وصفاته بالنفي والتعطيل والتشبيه والتمثيل ونفاة القدرة، والمكذبون لشرائعه المستخفون بطاعة الله وطاعة رسوله صلى الله عليه وسلم، والمتزيدون في دين الله المحدثون فيه، فكل هؤلاء تحرم مجالستهم والاجتماع بهم إظهارا للسخط عليهم وعدم الرضا بصنيعهم، وحفاظا على سلامة قلب المؤمن من التأثر ببدعتهم والوقوع في فتنتهم، والعياذ بالله. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. فصلوا يرحمكم الله.